Allah bai baka bai ce kuma ka bai. Ba Allah da muke bauta ma ba ne, wani Allah ne daban. Malik ya san shi. Shi ya san shi. Ba wanda muke bauta ma ba ne, wani daban ne nashi. Eh, laila da wani Allah ne, amma dai ba da Allah ba.
One.
Sannan ana buƙatan a fidda ta, wanda ke zuwa sallar idi, to kamin ya tafi sallar idi ya fidda. Wanda bai zuwa, wanda bai tahiya sallar idi, shi kuma ya bayar da ita zuwa zawali. An gane? Za ku ji na cewa wanda ka zuwa sallar idi ko? Ba wajibi ba ne. In ka so ka tafi ne, in ka so ka tafi, in baka tafi babu wani abu.
Two.
Wanda bai mallaki abincin shekararsa ba ga kansa ko ga iyalinsa, bai da wani kasuwanci da yake iya tsayuwa ta hanya tai wanda yake samun amincin tabbacin abincin shekara ɗaya ga kai ne da iyali ne, kullun yau yake neman, yau yake neman na yau, to ya zan talaka, babu zakka fitir a kai ne. Amma kawai Maliki ka ce mana wai ko tuwahi sai an sai suwa, wani Allah kake nuni ake bauta ma? Wallahi wani akwai tsanani wanda babu sauƙi a ciki. A ba wannan Allah da muke bauta ba ba ne. Eh, wai ko ana ta azumin shi? A'a, ai ayan ta isa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ta ishe mu. Ba ka da a ce sai ka bai. A
Three.
Zakatul fitr, yana tambaya akan zakatul fitr. Zakatul fitr ita ce ake kira zakka ta fidda kai. Zakar fidda kai shine idan an yi azumi, to akwai sanda aka ga wata, ana gobe za a yi sallah, to akwai wasu sadaka da mai azumi yake badawa. Amma muna da saɓani da sauran duniya ahli sunna game da zakatul fitr. Su a mazhab ahli sunna sun ce tana wajaba ne akan mai akwai da wanda bai da. Mun ka ce a la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bai baka ba kuma ya ce ka bai, Allah bai wanka. Bai wanka. Eh, magana hankali kawai. Allah bai wanka. In ba ka da duk abin da kaka ci a rayuwanka na shekara, ba ka da aiki na gwamnati ko kamfani ko wani abu na sana'a da ka riƙe ka shekara, babu ta saman. Maganan wai ko tufafin ka ne ka saida, a wannan ba addini ba ne. Tsanani ya shigo, babu sauƙi. Ko akwai sauƙi? Shi ko addini mine ne? Ina sauƙi? Ba ka da a ce sai ka bayar, a ce dole ko tufanka ne ka ɗaga kasuwa ka sayar, ba wannan Allah na za a ba wannan. Allah bai wanga ya, Allah ya girma ya maka haka. Wani dai tsara wannan, ba dai Allah ba mai rahama, Allah mai tausayi ne, bai wanga rashin mutunci, bai wanga. Allah basarake ne da zai kama akwai ya kai ya sayar ya biya lau ya jefa masa sauran kuɗin ka. Ai saraka ke haka. Jama'a, kun fahimce ni? Saboda haka jama'a, na ɗaya dai, duk wanda bai mallaki abincin shekara ba, mu a gunmu babu zakar kono a kansa. Duk wanda bai da aikin da aka bashi albashi na tsawon rayuwar shi na shekara, ta faɗi a kansa. Duk wanda bai da wani abu da yake riƙe shi a shekara ɗaya, ta faɗi a kansa. Amma in ka mallaki waɗannan abubuwa, to ta wajaba a kanka ka hidda kilogram 3 ga kanka da duk wanda a ƙarƙashinka. Haɗɗan da an ka aifa yau sai ka fidda mai. An gane? Idan kuma matsakaicin hali gare ka, kana iya hidda guda kilogram 3 naka, sai ka ba matarka, ita kuma ta ba babban ɗanta, babban ɗanta shi ba ƙane ne, ƙane ya ba ƙane, ƙane ya ba ƙane, har a tahi sai na ƙarshe sai a ba wani, an wuce wurin. Kun gane? Addini sauƙi gare shi. Haka addini yake. Amma duk wanda zai fidda ta, yana hidda ta ne akan nawa? Akan kilogram 3 takriban. Saboda haka wa yake ba da ta? Tana wajaba ne ala man yakuna inda ghurubin lailati idul fitri, ga duk wanda ya zama a dare na idul fitri, gobe za a yi idi, ya zama ya balaga, ba yaro ba ne.
Abinda yasa aka ce ta wajaba akan baligi, ma'ana yaro ko yana da dukiya ba ta wajaba akan dukiyar shi, tana kan uban shi, tana kan mai ɗawainiyarsa. Ko baƙo kai wanda ka san da zuwa ne ya zo inda kake raddaren sallah, ko nansa yana kanka. Amma ba ana magana ga wanda addami hali. Mun ji wannan? To ya zama balig, ya balaga, ya zama mai hankali, ya zama wa'iyan, yana cikin hayyacinsa, bai cikin koma. In bai da lahiya ya some, an kai shi cikin wasu gwangwanaye, an jajjona mai tiyuna, ba a magana ta shi. Ya raba kafa, bai duniya bai lahira, waƙa magana ta? An gane? Ko a'a, an tiƙe shi ya suma, ba a magana shi. Kenan waɗannan su ake wanda ke mahaukaci a daren sallah tuburan yana cikin hauka, babu ta kansa. Wa ghairu faqir, kuma gayyazan talaka ne, ba ta kan talaka. Wala mamlukan, ba ta akan bawa. Ma'ana baya sa hiddawa ko suna bawa ba zai fidda wannan zakan gwamno ba. Dan haka sai a tunkuɗa ga marashi ga kansa, an gane, ga duk wani mutum ɗaya na daga iyalin ka, ma'ana wanda kake takalibin shi, kowane mutum ɗaya ka ba da sa'i, shine sai da ce salasa kilowat takriban, kaman kusan kilogram 3. Ka ba da ko alkama, ko sha'ir, ko dabino, ko zabib, ko shinkafa, ko masara, da abin da ya kama da ita kenan, ko hatsi, ko dawa. An ji wannan ko? Idan ka ba da ƙima ta isan maka, ma'ana kilogram 3, kilogram ɗin shinkafa nawa yake? Nawa kilogram yake? Eh? 110. In muka da 110 so uku, nawa za su ba mu? 330 kenan. Duk mutum guda in za ka fidda kafara sai ka ɗebe dala 330 ka ba wani miskini, to ya isan maka. Sai ka buga gidanku waɗanda kake takalifu, yaro nawa ne? Kaza ne gidanka da matanka da iyanka da wanda duk kake ɗawainiyarsa kaza ne. Sai ka buga 330 30 adadinsu ko nawa ne, su za ka rabewa. Ta yi, ba dole sai ka ba da hatsi ba. Da haka in ma akwai wanda zai bani niyya bani kuɗi. Bai kace? Ka bani kuɗi kasa. Mun ji wannan? Ya ce wanda bai mallaki abincin shekararsa ba ga kansa ko ga iyalinsa, bai da wani kasuwanci da yake iya tsayuwa ta hanya ta yi wanda yake samun amincin tabbacin abincin shekara ɗaya ga kai ne da iyali ne, kullun yau yake neman, yau yake neman na yau, to ya zan talaka, babu zakka fitir a kai ne. Amma kawai maliki ka ce mana wai ko tuwahi sai an sai suwa, wani Allah kake nufi ake bauta ma? Wallahi wannan akwai tsanani wanda babu sauƙi a ciki. A ba wannan Allah da muke bauta ba ba ne. Eh, wai ko ana ta azumin shi? A'a, ai ayan ta isa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ta ishe mu. Ba ka da a ce sai ka bai, Allah bai baka bai ce kuma ka bai. Ba Allah da muke bauta ma ba ne, wani Allah ne daban. Malik ya san shi, shi ya san shi, ba wanda muke bauta ma ba ne, wani daban ne nashi. Eh, laila da wani Allah dai, amma dai ba da Allah ba. To sai me? A na'am, sai da yake cewa yajibu an yu'ta fitira man yu'tabar an min iyalihi. Ya wajaba ka ba da fitira ga wanda duk aka yi itibarin iyalinka ne, ma'ana wanda kake kula da shi ko baka haife shi ba, in dai a lokacin faduwar rana na daren idi ƙarƙashin kulawa ka yake, sagiran kana am kabiran, yaro ne ko babba, musliman kana am kafiran, musulmi ne ko kafiri, ya zama baƙonka mai wanda ka kula da shi, to sai ka hida mai kafara, sai ka hida mai gono. Amma wannan kar ku manta tana gudana ga wanda ke mai da suna mai hali. Yace wajabat nafaqatuhu alaihi amla, ciyar da shi wajibi ne ko bai zan wajibi ba, in dai zama baƙonka da za ka kula da shi a ranar, ko kafiri ne sai ka fidda mai, yana cikin lissafi.
An ga ya ce fi baladin mu'ti kana ya ishu amla, wannan ɗin abin baiwa shin a garin yake ko ba a garin yake ba? Ya dai zamo sai ke cewa law wakkala man yakunu min iyalihi wa ya'ish fi baladin ahar, da ka wakkala wani wanda yake cikin kulawarka, ka wakilta shi kuma yana rayuwa a wani gari daban, ka ji ko, fi an yadfa zakatal fitr anhu, kace ya ba da zakkan kono daga wannan, min malihi, daga dukiyar shi, ai min malil muwakkal, daga dukiyar abin wakiltawa. To fa in idan annal muwakkal ila annal wakila sayudfa, in shi wanda wakilta wannan yaron nasa yayyadda cewa wakilinsa zai bayar, hataman zai, kaga la yajibu alai an yadfa fitrata bi nafsihi, bai badawa kenan. Wanda yasa ya ce wane kana shi ke mai tsaron wani shago a wani gari, ya ce to hidda mini kononi da iyali na mu kaza ne, in ya tabbata zai magana ya karasa. Kun gane kenan? Wannan iya wakilcin ka wanda ke ƙarƙashin ka ya yi maka wannan aikin, ba dole sai ka yi da kanka ba. To haka tana wajaba ga baƙo wanda ya zo ya sauka a wajenka da yardarka a daren sallar idi.